Ji ɗan ƙauye ko? Sai ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce,
Ma za tuhasabu rabb nam ma za tuhasabu rabbaka?
Ya ce to ya za ka yi kawa Ubangijinka hisabi?
Faqala al-a'rabi.
Sai balaraban ya ce,
In hasabani rabbi ala zambi.
Ya ce in Ubangiji na ya min hisabi ya lissafa laihina.
Hasabtuhu ala magfirati.
Ya ce ni ko sai in lissafa gafarar shi, in ga da gafarar shi da laihina wanne yahi yawa.
Wa in hasabani ala ma'asiyati.
In ko ya saba min, ya yi min hisabi bisa na saba mishi.
Hasabtuhu ala afwihi.
Ni ko sai in yi hisabi da rangwame, in ga da rangwamen shi da sabo na wanne yahi yawa.
Wa in hasabani ala bukhli.
In ko ya mun hisabi ya ce mini marowaci ne ba kauye mai son share tara dabobi.
Hasabtuhu ala ƙarami.
Ya ce ni ko sai in yi hisabi da karamcin shi.
Fa bakan nabiyyu sallallahu
Annabi sai ya fashe da kuka mai tsira da aminci.
Hatta ibtalat lihiyatahu.
Har sai da gemun shi ya jika.
Nan ba da Jibrilu alaihi salam.
A lokacin nan sai Jibril ya sabko daga wurin Allah.
Wa qala ya Muhammad.
Ya ce ya kai Muhammadu.
Assalamu yaqri'uka salam.
Ya ce assalamu, ya ce a gaishe ka.
Wa yaqulu laka ya Muhammad.
Yana ce maka ya kai Muhammadu.
Aqlil min bukaika.
Ka rage kuka.
Faqad al nam faqal alhaita hamalat al arshi an tasbihahum.
Ya ce ka hana mala'iku masu ɗaukar al'arshi duk masu tasabihi sun ƙyale sun yi shiru, ka kare kuka a ji abin da za ka faɗi.
Qul li ahi al arabi.
Ya ce ga yawa ɗan uwanka balaraban ƙauye.
La yuhasibana wa la nuhasibuhu.
Ban mu mishi hisabi, shi ma karya mana. Allah.
Fa innahu rafiquka fi jannati.
Ya ce wannan abokinka ne a aljanna. Ka ji fasaha ko? Eh, Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka shirya da mu.
Imani ya
Eh, ya ba da gaskiya. Allah ka shirya da mu. To akarmakallah.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Allah ya ce ya ayyuhan nabi'u, ya kai wannan annabi, kulli azwajika, faɗi wa matanka guda tara, waɗallamna minhu min zinatud dunya ma laysa indahu. Matan annabi sun nemi ya ba su abin da annabi ba shi. Ya ce in kun tunna, in kun zamanto turidun alhayata duniya, rayuwar duniya kuke nema, wa zinataha da kawatta, fata alaina ku ummati kunna, in an hane ku muta'atat dalaki irin baikon saki. Ya ce wa usarrihi kunna sarahan jamilan, an saka sakku saki mai kyau min gaira rararin ba cutar komi.
إن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Allah ya ce wa ‘yan kuntun da ‘yan kuma kun zamanto turidin Allah, kuna neman yarda a wajen Allah wa rasulahu da soyayya ga ma'aikin Allah wa daral akira da gidan ƙarshe ita ce aljanna, fa inna Allah, ku tabbata Allah da ya tanada lil muhsanati ga masu kyautatawa da da'a min kunna daga ku ajaran lada azima mai girma ita ce aljanna. Faka tarnal akira, suka ce lahira muka zaba ala duniya, mun bar duniya.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Allah ya ce ya nisa
ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce ya nisa annabi, ko matan annabi, man yati min kunna, wadda ta daga cikin ku bi fahishatin da alfasha mu bayyana a hili. Allah ya ce yura ablahal azabu, za a limka mata azaba ri'ifai limki biyu. Wa kana Allah, Allah ya kasance kana zalika ya zamanto yin haka Allah ga Allah ya sira mai sauƙi ne. Kun gane ko? Matar annabi in ta yi sabo azaba bi ake mata. In wata ta yi sabo azaba ɗaya, amma in matar annabi ta yi kuskure azaba biyu za a mata. Me Allah ya ce mata?
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Allah ya ce wa man yaqanut, wadda ta yi biyayya min kunna daga cikin ku matan annabi, lillahi ta ba Allah, wa rasulihi ta zan Allah ta ba wata amal salihan ta aikata aiki mai kyau. Allah ya ce nutiha ajraha, za mu ba ta ladar ta marrataini sau biyu daidai, wa ta da na lahar rizqan, mun tana da mata arziki karima mai kyau. An gane? In kuma ta yi aikin lada, in an bai wata mata lada ɗaya, su kuma lada biyu ake ba su, eh, saboda daraja gare su. Ai kun ga yanzu an wani yayi kuskure faɗi ma ba a yi, amma an wani yayi duk garin nan yau sai ya haɗu, wane yayi kaza, wane yayi kaza, yau darajar ta sa. Eh, kamar gawayi ne a cikin farar riga, ai kaga daga nesa za a gan shi, amma an ka jefa gawayi cikin toka kaka, eh, ka gani yana yiwuwa ma ya tar da wani gawayin ka rasa wanda ka jefa. To ka gani laihi kan laihi, amma an mai haske kuskure to duk sai abu ya daidaita. Allah ya ce matan annabi in sun yi laihi zunihi biyu za a rubuta musu, in kuma sun yi aiki mai kyau kuma lada biyu za a ba su.